Yanzu a ci gaban mu na menu bar, za mu tashi a wannan wajen arrange kenan. Na farko shine muna da transform. Na abin da ke kafin na je, bari na goge wa'innan, zan danna edit, sai in zo select all. Kuma mun ce za ka yi danna Control A, sai ka danna delete ta keyboard ɗinka, ko kuma edit ɗin nan sai ka danna mishi delete a wannan wajen. To, abu na gaba shine muna transform. In kun tuna cewa a bidiyon mu na farko wajen da muna bayanin toolbox, mun ce za ka iya jan wannan ka canza mishi yanayi, ko ka ƙara mishi girma, ko ka rage shi. Sorry, Control Z. To, haka shi ma wannan arranging, idan ka zo transform ɗin nan, zai baka daman positioning. Positioning shine ka matsar da wannan daga inda yake. Sannan kuma muna da rotate, shine wanda muka ce idan ka taɓa shi za ka iya ƙara juya wannan. Sannan kuma a gaban transform ɗin muna da scale, shine na rage girma, da size. Ok, na riga na fito da wancan, dama ina so in gama ne sai in fito da shi. Sannan kuma muna da skew. In mun tuna, skew shine muka ce za ka iya kai haka ɗin nan ko kuma kai haka, ta ko ina za ka iya, harta ta nan gefen ma. In kun tuna bidiyon mu na baya, za ku ga duka bayanan da muka yi. To, yanzu shi wannan abin da yake shine wa'innan abubuwan da ne duka za ka yi amfani da su ta nan: ga positioning ɗin, ga rotation ɗin nan, ga sauran nan a nan wajen. Komai za ka yi a nan. Don muka lura, wannan circle, wannan ɗan abin da muke shi a nan shine wannan wajen. Yanzu idan na juya wannan, zai rinƙa juyawa ne a tsakiya. Amma idan na taɓa shi na kawo shi wannan ɓangaren, sai na zo zan juya shi, to zai rinƙa juyawa ne a wannan gurin. Yanzu kamar kawai ka buga ƙusa ne a gurin kana juya abun. To, duk inda ka bar shi a nan zai juya. Idan na dawo da shi nan, a ta wajen kaɗai zai rinƙa wannan juyawan. Mun gane ai. Yanzu bari na yi wani abu. Misali, in na zana wannan abun, sai in mai da shi convert to curves, wanda shine yana ƙasan nan, gashi nan convert to curves ɗin nan. Sai in zo wannan shape tool ɗin, sai in misali in janyo wannan gefe haka. Wannan kawai misali ne, ni kai na ban san me zan haɗa ba. Sai in cire mishi outline, sai ƙila in sa mai transparency. Mun yi transparency a toolbox. Misali, in sa mishi transparency ta haka. Ok, to ba ta haka ba, bari in sa transparency ta bayan nan. Duk da ban san ma me hakan zai bani ba, kawai ina so in mana bayanin wani abu ne. Yanzu idan na matso da wannan nan ƙasa, sai ya ja wannan gurin kaɗan, kafin na sake sai na right click, na yi duplicating kenan. Sai mai abin nan da na ce ana yi a nan gurin, Control R ɗin nan na duplicate, sai kawai ka danna Control R ka riƙe shi. Bari in na sake za ku gani. Kun gani, yanzu na yi wannan abin kenan. Za ka iya ka ci gaba da zanen ka. Bari riƙe Control, ka kawo wannan wajen nan, sai ka ba shi outline fari, sai ka ƙara mishi wannan. Wannan idan za ka haɗa wani abu kenan. Ni kaina yanzu ban san me nake haɗawa ba, amma idan za ka tashi za ka yi wani abu, za ka yi amfani da wannan ɗin nan. Wannan misali kenan. To, yanda kuka ga na yi wannan abin da Control R ɗin nan, bari na goge shi, na bar ƙwaya ɗaya, na bar na farkon, Control X in cire shi. Bari na danna delete na goge wannan, sai na danna Control V in dawo da abin da na ɗauke. Idan ka zo ka taɓa wannan ɗin, sai ka zo wannan gurin ka danna ƙasan nan, zai kai maka wancan abin ƙasa, ta yanda in na danna za ku gan shi a nan. Idan da zan ƙara dawo da shi ne, idan na danna wannan, shi ma za ku gan shi a nan wajen. Ok, ban riga na danna apply ba, shi yasa bai yi ba. Ban riga na danna apply ba. To, amma yanzu zan bar shi a ƙasan nan, sai in zo wannan gurin, wannan inda yake rotation ɗin nan, ka danna shi a ƙasan nan, sai ka danna angle nawa? Angle 10, mu bar shi a 10 ɗin nan, sai ka danna apply. Yanzu ya juya ma shi ne kawai shi kaɗai. Amma bari ni Control Z. Idan ka danna apply to duplicate, shine zai yi matsar da shi ta hanyar duplicating. To, sai ka ci gaba da daddannawa. Shine abin da na yi ɗazu ɗin nan, kawai Control R ne, sai ka ci gaba da daddannawa, kawai zai baka wannan abun. Shikenan, kawai sai ka ci gaba da zanen da za ka yi. Kawai za ka yi selecting ɗin shi, ka zo arrange, sai ka danna grouping, arrange, sai ka danna group. Wannan kawai misali ne. Za ma ka iya canza mishi kala, ya baka duk kalan da kake so kowanne. To, shikenan dai, bari mu wuce abin da za mu yi. Sai abu na gaba, za ma ka iya ka ɗan sa mishi outline. Bari in dawo da shi. Akwai inda za ku samu time ku ɗan rinƙa practicing, ku ɗan yi abubuwa daban-daban, za ku ga kawai kuna kawo wasu ideas haka da kanku kaɗai. To, bari kawai mu wuce.
Abu na gaba a arrange ɗin nan muna da clear transform. Shine bayan kai abun nan zaka iya taɓa shi, sai ka cire wannan transformation ɗin da kai. Wannan na riga na yi grouping, amma za ka iya danna clear transform ɗin sai ya cire. Sai muna da align and distribute. Idan na zana wannan abin na bashi kala, sai na zo na yi duplicating ɗin shi, da na ja, kafin na sake sai in danna, in yi right click ta, okay, ban yi wannan, wannan bai yi ba. Sai in kafin na sake sai in yi right click, zai duplicating wannan. To yanzu idan ina so in seta wannan, bari in ƙara yin ƙwaya ɗaya. Idan ina so in seta shi ya zo setin wani, misali bari in danna nan in canza wani kala daban, bari in ɗauka wannan. Nan wurin na danna wannan abin, zai fito ma da gaba ɗaya kalolin da ke nan wajen, sai ka zaɓa kalan da kake so, sai ka ci gaba da aikinka. Yanzu idan ina so in seta wannan ya zama ya zo setin wannan, zan iya kawo shi nan, amma ba zan iya sanin ina ne asalin wurin setin ba. To sai kawai a riƙe shift a keyboard ɗina in taɓe na biyun, sai in zo arrange ɗin nan, in zo align and distribute. Ga wannan align left, ɓarayin nan kenan. Sannan misali idan na riƙe wannan na shift, shi kuma na zo arrange ɗin, muna da kuma align top, ta sama. Muna da, za ku iya dubawa da kanku, muna da align ta right, bottom, center, wannan vertical da komai. Sannan kuma muna da center to page. Shine yanzu idan na danna center to page ɗin nan, zai ɗaukan mun komai. Guda biyu ne wannan, bari in dawo da ɗaya. Zai maida mun shi tsakiyar page na. Ka danna center to page, zai kawo ka tsakiyar pejin ka. Sannan kuma idan ka zo ka danna center to page horizontally, shi kuma zai kawo ka ta horizontally, ko kuma center to page vertically. Duka za ku iya gwadawa. Idan ka danna wannan align and distribute ɗin nan, zai fito ma da dialog box wanda za ka iya kawo shi gefen ka. Na saba da wancan nawa din, ina dannawa a nan yake fitowa. To amma wannan gashi nan, za ka iya zaɓen abin da kake so. Misali yanzu sai in riƙe shift in taɓa wannan, ina danna align top ɗin nan, sai in danna apply, zai ɗaga min shi. Ko in riƙe wannan, in riƙe wannan, ina danna align center wannan, sai kawai in danna apply, zai ɗauke. Ya ɓoye a nan. Ok, na saka top, na saka center, na sa guda biyu ne. Bari in yi control Z, bari in cire top ɗin. To yanzu gashi nan ya mun align. Za ka iya sawa guda biyun dama kamar yadda na sa ɗazu, sai ya mun. Bari in cire shi, sai mu je na gaba. A arrange muna da, ok, bari in taɓa wani. A arrange a gaba muna da order. Order na yi ma wannan order ɗin a wancan a bidiyon mu. Don kuka lura, bari in shigo da shi ƙasan nan. Wannan green ɗin yana ƙasan wannan, wannan kuma na ƙasan wannan. Kenan wannan na sama, yana saman wannan, yana saman duka biyun. To shine idan kana so ka taso da shi green ɗin, sai ka zo order, ka sa to front of page, zai taso gaba ɗaya. In kana so ka mai da shi, sai ka zo order, sai ka je kuma back of page, zai je gaba ɗaya. Idan kana so wannan color ɗin ya je ƙasan shi wancan green ɗin, kana zuwa sai ka ce back of one, zai koma baya so ɗaya kenan. Ke bari in ƙara back of back one kenan, ya kaga ya tafi. Haka shi ma wannan za ka iya danna shi back forward one, shi ma zai zo maka kenan. Duk wanda ka ga dama sai ka yi. Sai na gaba kuma muna da group. Idan yanzu na taɓa wannan, kun ga yanzu idan na selecting wayannan abun guda biyu, na yi group shi ma. Na selecting ɗin shi, duk inda zan kai zan kai, amma ina taɓa wani guri sun wargaje. To idan na zo na zaɓe su ga guda biyu, sai in danna group, ta yadda duk inda na taɓa su, ko da na sake, ba su wargaje ba, suna nan a tare. To in ina so in cire, sai in danna ungroup. Yanzu shikenan, na cire su gaba ɗaya. Bayan ma ka yi selecting, akwai shortcut ta saman nan, za ka iya danna group ɗinka, sannan za ka iya danna ungroup. Sannan na yi selecting wannan guda ɗayan, sai na danna ma group, za ka iya danna control G, shortcut kenan. Sai bayan na yi fara selecting biyun nan, sai na ƙara riƙe shift, sai na ƙara danna wannan, na ƙara yin grouping. To yanzu ina zuwa yanzu arrange ɗin nan, na danna ungroup, to ƙwaya ɗaya ne zai yi, wato wannan na ƙarshen da ne kenan. In na danna ungroup all kuma, zai mun gaba ɗaya wanda na grouping kenan. Sai combine. Shi kuma combine za ka mai da su kawai abu ne ƙwaya ɗaya, kawai kawai haka suke, ba za ka iya raba su ba. Kawai yanzu sun dawo waje ɗaya. Akasin group, za ka iya cire shi. Kawai group ka haɗa ne ka ɗaure, amma shi combine za mu iya cewa kawai ka sa super glue ne ka manne shi. In kana so, sai dai ƙila ka danna break up apart ɗin nan, sai ya buɗe maka. To sai kuma muna da, ok, to kuma ga break ɗin kenan. Bayan ka manna abu, ka haɗa sun dawo guri ɗaya ne, sai ka zo ka danna wannan break ɗin, sai ya cire ma shi. Amma yanzu bari na yi wani misali da rubutu, in ƙara mishi girma. Wannan ma mun yi shi a misalanmu. Idan ka zo text ɗin nan, Ka danna fit text to path, sai ka zo wannan gurin ka danna shi, ya zama ya bi wannan abun. To yanzu in kana so ka cire, duk inda ka matsar da wannan za su rinka tafiya ne a tare. To yanzu in kana so ka raba su shine sai ka zo arrange ɗin nan, sai ka danna break text apart. Wannan misali ne shi ma. To wannan ɗin da yake a kwancen, sai ka zo text, sai ka danna straighten text, sai ƙara dawo ma da shi. Amma za mu haɗu shi ma a gaba in mun zo yin bayanin text. To yanzu sai a arrange muna da lock. Yanzu zan iya locking wannan, zan iya danna mishi arrange, lock object. Yanzu ba zan iya komai zan iya yi, yanzu na riga na kulle shi kenan, ba zai taɓu ba. In ina so in taɓa shi, na zo gefen shi inda ƙarshen nan yake, sai in zo in dawo arrange ɗin, sai in danna unlock object. Idan na yi locking abubuwa da yawa, kana zuwa arrange ɗin za ka danna unlock all object. Sai kuma muna da shaping. Misali wannan, bari na bashi wannan kalan. Idan ka zo arrange, okay, sai ka fara selecting ɗinsu. Idan ka zo arrange ɗin nan, zaka ga shaping, zaka iya welding, kamar ka sa kan yadda ake welda, ka haɗa abubuwa guda biyu, ƙarfe misali, ka welde su. To yanzu shi ma wannan ka welde su kenan, suna tare. Sai dai shi in kai welding ba za ka iya breaking ba, ya riga ya haɗu, ya mannu kenan. Shi ba kamar super glue ba za ka ɓamɓare shi. Yanzu wannan kawai ƙarfen da ƙarfen ne suka haɗe shi kenan. Bari mu control Z mu undo kenan. Sannan kuma a arrange ɗin muna da shaping, muna da trim, sauran ma intersect da sauran suna nan. Zan iya intersecting. Misali, bari in shigo da wani hoto cikin nan. Misali, bari in shigo da wannan hoton da na yi kwanaki. To yanzu misali zan iya cire, zan iya ɗaukan abu ƙwaya ɗaya daga cikin wa'innan. Zan iya zuwa in zana layi misali a nan zuwa nan haka ɗin nan, sai in riƙe shift. Bayan layin da na zana na nan, sai in riƙe shift, sai in taɓa wani waje a cikin hoton. Ina taɓawa zai bani wa'innan abubuwan. Zan iya zuwa arrange ɗin nan in danna, in zo shaping, in sa intersect, ko in taɓa daga nan intersect ɗin nan. Kana danna intersect, to yanzu zai ciro maka wannan abin da ke wajen ne. Sai ka cire wannan layin naka, shikenan za ka iya ka goge wannan rubutun, za kuma ka iya ka bar shi. Yanzu wannan kenan na intersect kenan. Kar a manta a rinƙa yin saving. Za ka iya danna shaping ɗin nan, sai buɗo ma doka ɗin abin, ga su nan trimming. Zai rinƙa gaya ma me zai faru in ka danna intersect, me zai faru in ka danna. Duka za ku iya gani, sai ku amfani da shi. To abu na gaba kuma shine muna da curve ɗin nan ko a ƙarƙashin arrange muna da convert to curves. Wannan ɗin nan da yake nan, bari na gani arrange. Ok, shi wannan yana curve ne, bari in zana wani in ba shi wannan kalan ko wannan ko wannan. Yawwa, yanzu idan ina so in canza ma wannan abin yanayi, yanda kawai zan yi, sai dai in iya mai yan gefe gefen nan kaɗai ko haka. Amma kana zuwa arrange ka danna convert to curves ɗin nan, to abin da za ka iya mai, ko da yake kafin ne wannan, yanzu kun san cewa zan iya yin haka ko ina jin na yi wannan shi ma. Zan iya amfani da gefen nan saboda in sama ɗan lanƙwasa a gefen nan. Sannan kuma zan iya canza mishi yanayi. Misali ƙwaya ɗaya kawai zan nake so na yi, sai na ƙwaya ɗayan kawai, control Z. Da ka taɓa shi sai kawai kaza ya zama gefe ɗaya ne kaɗai yake da wannan abun. Bari ku ga yanzu misali wannan kaɗai, control Z. Yawwa, kun gani yanzu wannan gefe ɗaya ne kaɗai yake da shi. To amma yanzu idan na dawo object, arrange ɗin nan, danna convert to curves, yanzu ya maida mun wannan layuka layuka masu curve kenan, wanda zan iya caccanza mishi yanayi ta kala daban-daban. Yanzu zan iya haka, zan kuma iya haka. Zan iya zuwa wannan wajen in maida shi a miƙe, ya dawo straight kenan. Wannan curve kenan. Zan iya zuwa in taɓa nan in yi minus, na cire wancan. Wannan ɗin nan ma zan iya mai minus, shi ma yanzu ya fita. Zan iya zuwa in taɓa waje in danna plus, shi ma yanzu ya fita kenan. Zan iya kuma taɓan wannan ɗin, sai in danna wannan, sai ya zama ya raba min shi. Wannan na nan daban, wancan shi ma yana nan daban kenan. Wannan duk misalai ne na convert to curves, wanda akwai misali ina jin zan yi a cikin misalan da za mu shiga bayan mun gama menu bar. Akwai inda ake amfani da convert to curves sosai, kuma wanda hakan na taimakawa sosai wajen aiki a CorelDRAW. Yanzu misali wannan ɗin nan na ba shi outline ɗin nan, sai kuma outline ɗin sai na ƙara mishi girma, misali ya dawo wannan. To idan ka zo wannan arrange ɗin ka danna convert outline to object, to shi ma outline ɗin zai zama ka cire shi, ya zama yana da nashi kenan, ta yanda za ka iya shi ma kanshi ba shi outline, sai ka ƙara mishi girma. Kalolin nawa na ga duk ba a ganin su ne, yawwa. Sai ka ƙara mishi girma.
Wannan misali kenan na convert outline to object, ta yadda shi ma yanzu outline ɗin nan za ka yi danna mai convert outline to object, shi ma ɗin sai ka cire shi, shi ma ɗin ka ba shi kalan da kake so, kuma ka ƙara sa mishi outline, shi ma ɗin outline ɗin ka ƙara mai convert outline to object. A effect muna da adjust, akwai contrast, wato wurin ƙara haske, ƙara ma abu haske. Idan ka ɗauka hoto a wurin da babu haske sosai, in ka zo contrast ɗin nan za ka iya ƙara shi. Muna da kuma tone curve. Idan ka danna shi ma, shi kuma kana ce mai ne duk inda ke da baki ka ƙara mai baki, duk inda shi ma ɗin, bari mu yi locking wannan kwaɗon, duk inda ke da baki a ƙara mai baki, duk inda ke da haske a ƙara mishi haske. Sai muna da brightness, contrast, intensity. Shi kuma wannan shi ma ɗin, bari mu yi locking, yana rage brightness ne, haske, ko ya ƙara. Sai kuma muna da blend, contour, envelope, extrude. Wa'innan duk abubuwan ne da muke amfani da su a wannan gurin. Ga blend ɗin nan, ga contour ɗin nan, ga drop shadow, ga extrude ɗin, ga transparency, ga envelope ɗin. So saboda haka na riga na yi su, kawai zan tsallake su ne. Muna effect, sannan muna da create boundary. Idan yanzu na ɗauko wannan, na ɗauko wannan, na sa shi, misali wannan na da wannan kalan, wannan na da wannan kalan. Yanzu in kuka lura, wannan da ya taho nan ma ya taho, sai ya ba da layi a nan. To kawai create boundary kawai yana ce maka ne ka bani wasu layuka kawai a gefe gefen nan. Kana zuwa effect, ka danna create boundary, shikenan zai baka wannan boundary ɗin. Sai ka ƙara ma boundary ɗin ka girma kawai, gashi nan. Sai bitmap. Shi bitmap yanzu, misali yanzu ina da wannan zanen haka. Idan na zo, kaga yanzu zan iya canza mishi kalan, duk kalan da nake so a yanzu kenan, duk kalan da nake so zan iya bashi. Amma idan na zo bitmap, na danna convert to bitmap, bitmap shine hoto. Kana ce ma CorelDRAW ya maida ma abin nan hoto. To yanzu ya maida ma hoto, ba za ka iya zuwa kuma ka canza mai kala ba, ba zai yiwu ba, saboda ya riga ya koma hoto. To abin da kai za ka iya mai shine sai dai ka zo wannan effect ɗin, wurin adjust ɗin nan, sai kai mai wannan canje canjen, amma ba haka ba, ba zai yi ba. A bitmap kenan. To sannan kuma muna da auto adjust. Yanzu misali inda a ce akwai hotonka, ka gwada da hotonka ka gani. Idan ka zo effect, ka zo trans, ka zo bitmap, ka zo auto adjust, zai ma adjusting hoton irin a auto, zai inda yi ba haske samu haske, inda haske yawa ya rage maka hasken. Wannan auto adjust kenan. Image adjustment lab, shi kuma wannan ya ce zai yi min converting to RGB, kamar wannan yana CMYK ne. To idan ya yi ya gama, zai buɗe maka image adjustment lab. To an za ka yi adding temperature, za ka iya ka rage, za ka iya ka ƙara contrast, duka wa'innan abubuwan nan da muka wuce a baya duk za ka iya yi. Kuna ganin abubuwan na caccanzawa. To ku gwada da hoton ku, za ku ga duk yadda zai ba ku daman ku yi. Sannan kuma muna da a ƙarƙashin bitmap muna da edit bitmap, amma wannan zai fitar da ni a CorelDRAW ina zai kai ni. Okay, babu shi a nan nawa ɗin nan, kila ban fito da shi ba. To a nan ne ake yin editing bitmap ɗin, amma za mu tsallake saboda kada ya fitar da mu. Sai trace bitmap. Bari na shigo da wani abu, misali bari in ɗauko wannan, sai in shigo da shi, sai in sake. Yanzu wannan littafi ne haka. To yanzu abin da wannan bitmap, trace bitmap ɗin yake yi, sai ka shiga detail logo. Yanzu kana cewa bitmap, wannan hoton da nake da shi ka ciro min zane-zanen nan ta yadda zan iya canza mishi kala yadda nake so a CorelDRAW. To yanzu gashi nan ya cire maka shi, sai ka danna OK. Za ka iya ƙara settings ɗin a nan, smoothing ko details, ko ka ƙara wannan ya gaba, ko ka canza wannan, amma ka bar shi haka ɗin, sai dai in bai ma ba sai ka canza. Yanzu kun ga gashi nan ya cire mun shi. To yanzu idan ya ciro ma shi, sai ka zo wannan ka danna ungroup all, ko ka zo arrange ka danna ungroup all ɗin nan, saboda ka samu daman cire duk shi wannan kawai rubutun. Kun ga wannan, sai ka danna nan kai control R, ka ƙara danna control R, amma zai ma ɗaya bayan ɗaya. Kawai bari ne control Z. Yanda na fi shi ne kawai in danna bayan, in danna inda ba na so dan sai in cire shi. Misali kawai in yi selecting wannan wajen, sai kawai in goge shi. Misali wannan ma haka, sai in cire shi. To akwai wani fari a cikin nan, sai ka cire. Akwai fari a nan, sai ka cire. Kawai wannan misali. To idan kai selecting wannan ɗin nan ka ba shi kala, yawwa. To kun ga, bari na zoom in. Kun ga wannan farin, wannan kalan ban da shi a ciki, yawwa, wannan ban da shi a ciki saboda ai littafi ne. Shi ma wannan ban da shi.
Bari na yi Control Z, shi wannan da shi, wannan ɗayan ne ban da shi. Sai ka danna mishi delete, yawwa. Sai wannan, ok, to kamar sauran duka sauran na nan. Bari mu bar shi haka kawai. Kun ga yanzu da na danna wannan trace bitmap ɗin, yanzu ya ciro min wannan hoton. Yawwa, bari na zoom in. Yanzu kun ga ya ciro min wannan hoton, zan iya bashi duk kalan da nake so kuma yanzu sai in ci gaba da aikin da nake yi. Wannan misali kenan. In za ka yi logo, yawanci idan za ka yi logo ana amfani da wannan, sai ka ciro abin, sai ka ci gaba da logo ɗinka kawai. Yanzu na gaba kuma a bitmap mu zo mode, sai mu zo gray scale ɗin nan kawai, gashi nan ya dawo da shi black and white ɗinka. Amma bari na undo, Control Z ko ka danna shortcut ɗin nan, sai mu je bitmap ɗin, sai mu zo bitmap color mask. Shi wannan abin da yake zai cire maka color ne. Yanzu misali za ka zo nan ka danna okay, hide colors, sai ka danna wannan abin, zai ɗauka. Idan yanzu na zo na cire wannan, sai na zo na tolerance ka kai shi ƙarshe, sai na danna apply, to yanzu duk wani color, wannan color ɗin in dai yana nan zai cire min shi, zai cire min shi. Yanzu misali a wannan hoton da nake da shi, sai na zo nan na danna, na zo wannan wurin, sai na ɗauko, nake bari in cire nan, ko wannan ɗin ma zai yi. Kawai da na danna nan, ina zuwa wurin baƙin nan na danna shi, sai tolerance 100, ina danna apply, zai cire min duk wani baƙi da ke wajen. To amma wannan ya haɗa min ma, ok, bai haɗa min da baƙin ba, da ya cire ne sai ya zama farin na kai, amma da yake background ɗina fari ne, shi ma sai ya zama ya bar shi. Bari rage tolerance ɗin, misali ya dawo 10. Kun ga ga wani ɗan baƙi baƙi nan za ku ga kuna gani. Wannan fa duk tolerance ɗin ne. To shikenan dai, sai mu je na gaba, bari da Control Z. To sai abu na gaba kuma a bitmap ɗin muna da 3D effects. Muna da wayannan bayanan su gaskiya suna ɗan da yawa, amma bari kawai na ɗan yi kaɗan a ciki sai mu wuce. Idan mun zo irin advanced Corel Draw ɗin nan, za ku ga yadda ake yin zane masu ɗaukan hankali, masu ɗaukan ido, eye catchy designs ɗin nan ana amfani da su duka a nan. Misali yanzu zan iya zana wannan abun, okay, in ba shi wannan kalan, sai in zo bitmap, amma in na zo ba zai dannu ba, sai na ba mai da shi convert to bitmap, sai in danna OK, sai in ƙara zuwa bitmap, sai in zo 3D ɗin nan. Kana saka wannan page kawai ɗin nan zai ɗan malkwaɗe ma shi. Misali ka danna wannan abun, kun ga yanzu ya ɗan malkwaɗe ma nan. Za ka iya ka tattaɓa options ɗin, za ka iya ka tattaɓa options ɗin ka ga abin da zai ma, amma bari na canceling. Idan ka zo bitmap ɗin kuma kana da a 3D ɗin za ka iya duddubawa, kana da cylinder, kana da rotate, sai blur. Shi kuma blur kawai zai sa maka abu ya dishi dishi ne. Yanzu a bitmap ɗin kuma muna da sauransu, amma kawai bari mu je na gaba. Za ka yi amfani da camera ɗin nan, za ka yi amfani da color transform, amma insha Allah in mun zo wannan ɗin za mu yi. Wani lokaci akwai hotunan da in an ɗauka sai ka ga sun zo da noise, wato irin sun yi ɗan yi dishi dishi. Za ka iya zuwa wannan noise ɗin ka danna musu reduce noise ɗin nan. Misali in ka zo bitmap, ka zo noise, sai ka zaɓa reduce noise, remove noise kai, ko kuma add noise ɗin nan, duka za ka iya yi. Sannan kuma sharpen, wato idan hotonka irin bai fito sosai ɗin nan ba, ɗan yi dishi dishi, to za ka iya zuwa wannan wajen ka danna sharpen ɗin nan, zai ƙara fito da shi sosai. Sannan kuma za ka iya unsharp mask ɗin, za ka iya cire wannan sharpen ɗin da ka yi. Wannan kenan a menu bar. Insha Allah za mu ci gaba daga text ɗin nan zuwa ƙarshe, daga nan kuma sai mu fara yin zane saboda mu ƙara gano asalin yadda za mu rinƙa amfani da CorelDRAW sosai. A rinƙa saving. Wannan kawai sharan fage ne saboda ka san yadda ake amfani da shi. Insha Allah za mu haɗu a bayananmu na gaba.